Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako, kashi na 31, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku.
‘Yan uwa, muna mai gayyata ku YouTube channel mai suna Gentle Multimedia domin sauraron sabon labarin da na fara kawowa mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa. Kada ku manta da dannawa channel ɗin subscribe domin ba su goyon baya da kuma ƙwarin gwiwa domin su ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labarai. A yanzu haka labarin Mafari da nake karantowa ya kai kashi na biyu, kada ku bari a baku labari. Mun gode da kasancewa da kuke tare da mu a koda yaushe.
‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Momin Suhan take taimai wa'azuzzuka, take cewa ƙaddara ce yasa za ku zamto ma'aurata. Imani ne kuma da yadda da ƙaddarar Ubangiji, sai dai mu ce Allah ya ƙara mana imani. Ni ba wani laifi tsakanina da kai, na yafe maka, Allah ya ba ku ikon gyara kuskurenku. Abin duniya ya dame shi, hankalinsa ya tashi, ɗan siririn hawayensa ya share cikin dauriya ya ɗago tare da cewa, "Amin Umma, na gode. Ni dai ina roƙonki alfarma ɗaya, please ki bani dama, ni ma ko sau ɗaya ne na kula da ke, ba a matsayin komai ba, sai dai a matsayin ɗanki kamar wanda kika haifa. Don Allah kar ki ce a'a." Ya ɗago gwanin tausayi yana dubanta. A nan ne muka tsaya ‘yan uwa, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Ganin yanayinsa ya sa ta ɗan yi murmushi ko zai ɗan saki ran shi. Ta lura ya ɗaga hankalin shi sosai, kuma da wuya ta faɗa mai akasin abin da yake son ji. Umma ta ce, "To shi kenan, kar ka ɗaga hankalinka. Babu komai a wajena, kai ma Allah ya baka wanda zai kula da kai haka wata rana." Wani daɗi ya ji a ransa take ce amin. Ta ce, "To ka kira mini ita na ji nata kiran." Yadda ta faɗa ya gane manufarta, sai ya ɗan yi ƙaramin murmushi. Ba ɓata lokaci ya danna kira Masuhan kamar wacce take standby take jira a bugu. Ko sakanni bai yi ba ya tsinkayo muryarta. Ina kwana ta soma cewa, amma ya dinga jin wani iri a cikin kunnen shi. Ya ce, "Lafiya, ga ummanki tana so ta yi miki magana." Bai jira ta faɗi wani abu bai miƙa ma Umma wayar, shi kuma ya fice. Kuka ta ɗan soma yi a hankali. Umma na ji ta ce, "Suhan." Cikin kuka ta amsa ta ce, "Na'am Umma." "Kin warke ko Umma? Ki haƙuri don Allah, ba zan ƙara yi miki ƙarya ba, don Allah ki yafe min." Murmushi kawai Umma ta yi ta ce, "Ya wuce Suhan, na san ba halinki ba ne, ba za ki zo ki gaishe ni ba ne?" Cikin hikima ta ce, "Wannan ɗin shi waye kike turo shi? Rana na yi kamar na gan shi a gida, kuma sai ga shi nan a asibiti." Ta ɗan goge hawayenta ta ce, "Dama shi ne Kaftin Majid ɗin mijina." Cikin kame-kame ta ƙara shi. "Dama ranar da na fito ne shi ne ya biyo ni, ya zo ya samu baki da lafiya, sai ya kawo ki asibiti. Amma jirgin ba zai yi na biyo ku ba, ya ce shi zai zo na zauna." Umma ta taɓa baki ta ce, "Oh, yanzu wannan shine mijin naki?" Ta gyaɗa kai kamar tana gabanta. Umma ta shiru can ta ce, "Yanzu ba ki ji kunya ba? San ba na so na ɗago maganar nan ne saboda lafiya ta ya mun komai. Ya fi min komai mahimmanci yanzu.
Tunda na ga kamar har yanzu ban sa 'yata a kan hanyar da zan iya samun kwanciyar hankali ba ko da bana duniya. Cikin wani irin kuka ta ce, a Umma, wallahi kin sani kuskure na yi kuma ba zan ƙara ba. Shi ma ai ya yi min faɗa, wallahi ba na ƙara ɓata miki rai ba, ki haƙuri. Umma ta yi shiru can ta ce, oho miki dai, ni dai daga yau ido kawai zan sa miki na gani da kaina. Ta yi shiru tana tare hawayenta. Umma ta ce, ki buga ma Jamila waya ki gaya mata na samu sauƙi. Amma insha Allah nan da sati 2 za mu dawo. Wani dum ƙirjinta ya buga har nan da sati 2, ta so ta yi ƙorafi amma sai ta haɗiye maganarta kawai. Baki na rawa ta ce, to Allah ya baki lafiya Umma, zan gaya mata. Daga nan suka katse waya. Haka rayuwarsu ta kasance a ƙasar Yemen, shi yake kula da ita sosai. In ta so ta sha iska yakan sa ta a wil ya zagaye da ita suna hira sama-sama. Da shike waje ne na Larabawa, samun duk wani abinci da aka tanadar wa mara lafiya baya musu wahala. A hankali fahimtar juna yake shiga tsakanin Umma da Majid, shi yake mata komai ko kaɗan bai son ta motsa. Sosai ya burge ta, musamman inda ya yi ƙoƙarin kau da magana abin da suka aikata na kuskure, musamman ma ɓangaren Suhan a wajen mahaifiyarsa, don mum ita kaɗai ce bata san me ke faruwa ba har yanzu. Ita dai mum in ta kira tana shan mamaki, yanzu Majid ya sake kamar yadda ta san shi da can, da taushin hali da tausayi da kuma nagarta. Dama kuma kullum ita wannan ranar take ƙoƙari take ta'adda ta ga an samu fahimtar juna a tsakaninsu baki ɗaya. Suhan kuwa sosai take jin shauƙin ganin mahaifiyarta. Umma ba ta da waya, so dole sai ta kira Majid kafin ta samu ganawa da Umma. Sosai take shan wahalar yin hakan domin zuciyarta bugawa yake a duk lokacin da ya kasance sai sun yi magana da shi kowace rana. Shi kuwa sai ya daure ya fita hanyar ta in magana bai shafi Umma ba, baya son ɗaga kai sosai, so yake duk abin da zai faru yanzu kar ya kasance ya sake takura ta bare ta je ga aikata wani abun makamancin wanda suka so su aikata akan Umma. Ana saura sati ɗaya su dawo suka bar asibiti, Umma ta soma takawa da kanta. A wani estate ne mai tsada suka zauna, kowa da ɓangaren shi, amma kullum yana nan yana kula da duk wani abu da za a yi mata. Baya tafiya sai ta kwanta bacci, kullum sai ta sa masa albarka. Ranar ya kwanta cikin dare yana kammala wanka kenan zai kwanta ya ji ƙarar wayarsa. Lokacin ya soba dubawa ya ga dare ne fa sosai. Sai ya ɗauka tare da sallama, ɗan shiru ne ya biyo baya, daga bisani ta ce barka da warhaka. Abin ya ɗan bashi dariya amma sai ya fuske ya ce yawwa. Lafiya dai ko na ga kin kira a daidai wannan lokacin? In dai Umma ce tana bacci yanzu ƙarfe 1 na dare a nan. Ta ɗan zaro ido don ita a lokacin ƙarfe 10 da wani abu ne, ta ce a'a ba Umma nake nema ba, dama ina so na tambaye ka ne. Ya gyara kwanciyarsa ya ce oke, yau kiran na ne kenan, to ina jinki. Ta shiru can ta ce Umma dama ina so ne na je wajen Anti Jamila gobe, ko za ka bari na ɗan zauna da ita kafin nan ku dawo da Umma? Ina so na taya ta kintsa wajen ne. Ta ƙarashe cikin gigicewa tana faman kame-kame. Ya ce a'a ki bari kawai zan sa a yakan, ba sai kin je ba gaskiya ba na son fitan nan. Wani irin yanayi ne ta ji ya bayyana a kan fuskarta amma bata ce komai ba tukun. Ya ce kin min shiru?
Idanunta take suka ciko da sanyin murya ta ce, "To shi kenan, na ji, sai da safe." Ya murmushi ya katse wayar shi. Sai yanzu ya kawo tunanin abin da ke faruwa, baya so Suhan ta je ta ga ya sauya musu gida. Ta ɗago masa da sabon bori, don ko Umma ma bai sanar da ita ba, Anti Jamila ce kawai ta sani. Duk da dama da ƙyar ya shawo kanta ita ma. Gidan a GRA ne, profit floor ne, sannan kuma ginin bene ne a jerin layin da ya fi kowane gida security da kyan tsari. Kusan miliyan 480 ya siya da komai da ke ciki. Aka sa mata masu aiki guda uku da mai gadi da security guda biyu waɗanda suka kasance sojoji ne, da kuma babbar Prado da Benz baƙaƙe. Anti Jamila ce kaɗai a gidan, babu abin da babu. Komai kuma an yi shi ne yadda Umma za ta so, don haka ne ma wata rana yake can janta da hira wani lokacin har ya fahimci irin abubuwan da take so. Ita dai Anti Jamila tana ɗarɗar saboda bata sanya za su ɗauki abin ba, dama da suka rabu. Amma wani lokacin ta kan ɗaga ido ta kalli sama ta ce, "Wannan al'amarin Ubangiji ne, rana ɗaya Allah ke baka wanda zai share maka hawaye." Yau da ma yaya Ibrahim zai zo ya ga albarkan da ya haifa, gashi suna cikinsa yanzu babu shi. Washe gari da sassafe Suhan na bacci ta ji ringin tana ɗaga, bai jira amsa gaisuwar ta bai ce, "Bacci ko? To maza ki shirya da sauri, za a kai ki ki karɓa ma Umma wani abu." Cikin gigi ta ce, "To." Ya ce, "Yanzu fa za ki shirya na gaya miki." Ta ce, "To na ji." Ya katse wayar shi. A gurguje ta shiga wanka ta shirya tsaf, ba wani make-up a kan fuskarta. Riga da siket ta sa na kanti da shike har yanzu ba su yi wani kayan atamfa sosai ba. Ta ɗauro hijabin ta peach dogo har ƙasa. Ko 10 minute ba ta yi ba ya aiko mota na jiranta a waje. Daban take jin kanta gaba ɗaya, security ne hatta motar da za ta shiga yau ba ita ta buɗe ba, buɗe mata akai. Motoci uku ne suka sa nata a tsakiya har zuwa airport. Kanta ɗan ɗaure amma ba halin tambaya. Gashi ta kasa kiran layinsa, kawai sai ta ci gaba da bin oda ɗin da aka bata. Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci da bai fi minti 5 ba wata mata ta yi mata jagora har wajen jirgin mijinta. Ita ba tare da wani damuwa ba ta shiga. Ta ga har aka tada jirgi ita kaɗai ce sai security da mai kai kawo, tana ta nishaɗantar da ita da abinci da drinks kala-kala. Bayan 'yan awanni sai ga su a ƙasar Yemen. A Najeriya ba ta taɓa zuwa ko nan da Abuja ba, amma sai ga ta a wani ƙasa na daban. Ba ƙarya sai da ta yi kalle-kalle. Masha Allah, waje ne ba kamar namu ba. Cadillac ce ta zo ta ɗauke ta zuwa estate inda su Majid suke. Kafin nan tun safe je gaida Umma suka yi hirarsu na ɗa da uwa kamar yadda suka saba. Ya turje mata sam sai ta je kasuwa cewarsa, "Ai mama muna son zuwa kasuwa," ita ma kawai ta je ta yi siyayyar tafiya. Tun Umma na ƙiyar ta saduda don shi kan bai damu da surukantaka ba da ke tsakaninsu. Yanzu ya fi so shi ma ya zama ɗaya daga cikin mutane masu mahimmanci a rayuwarta. Don zamansu tare sosai ya ƙaru da ita, don ya samu nutsuwa sosai a zuciyar shi ta wajen hikimarta da nasihohinta. Ya san kuma ba za ta saki jiki ba inda shi ne za su je, sai ya haɗa ta da wasu masu aikin nata da security su je shopping mall, ya riga ya tsara musu yadda za su yi mata siyayya tsaf. Shi kaɗai ne a gidan lokacin da Suhan ta shigo su a part ɗinsa motar ta sauke ta. Ta sha mamakin komai amma tana ɗaga ido A daidai bakin ƙofa suka haɗa ido da shi, sanye yake da white T-shirt 'yar ciki suit ɗin shi da baƙin wando. Waya yake yi lokacin. Sai ta ƙaraso cikin azamarta tana kaiwa kusa da shi, ya kama hannunta suka shige ciki. Ta so ta gane da Anti Jamila yake waya, amma sai ya katse wayar tare da ɗauke kasalallun idanuwansa a kanta. Ji take har zufa na keto mata. Cikin rashin jin daɗin yanayin kallon nata ta ɗan ja ta ce, dama nan za a kawo ni, ka ce min aike zan karɓa. Shi ne za ka sa na ji tsoro ta to ina umma na? Ya tara baki ya ce, na cinye ta, baki iya gaisuwa ba ko? Ba ɓata lokaci ta shashantar da fuskar ta cikin salon rikici ta ce, na kwana. Ya gwalo ido bayan duba agogo ya ce, yanzu ƙarfe 5 na yamma. In ce lafiyar ki kuwa? Ko sai na kai ki asibiti an duba ki? Ta daɗe shashan cewa ta ce, ai kai ka ce na gaishe ka. Ya ce, oh, yanzu kuma safiya ce ko? Ta sunkuyar da kai kawai ta ja wani numfashi ta ce, ai da safe ka kira ni, yanzu ƙarfe nawa ne? Ni Umma nake son na gani. Ya ce, to ai shi kenan, sai ki ganta, ni na tafi. Kaiwa nan ya kama hanyar shiga bedroom ɗinsa da shike dama su biyu ne a wajen. Bata ji nauyin biyo bayan shi ba. Ta samu yana kan cire botir ɗin rigar shi ta miro, ya ɗan ɗaga mata gira alamar ya ta rasa me yasa wani lokacin ba ta jin tsoronsa. Ta ƙaraso cikin sanyin jiki tana kwaɓa fuska. Yana kallonta ta madubi bai motsa ba. Ta ce, to me yasa ka kawo ni nan tunda ba za ka nuna min umma na ba? Ta faɗa a kasalance kamar za ta yi masa kuka. Ya juyo ya fuskance ta ya ce, dama ai ban ce miki ita zan nuna miki ba, kawai ki shiru. Kin ci abinci? Ta gyaɗa kai alamar iya. Ce, to shikenan, mu je ki yi wanka. Ta maƙe kafaɗa tare da cewa, ni na yi wanka. Ya ce, to ni ban yi ba, kuma ki za ki mun, tun da dama ba gaishe ni kika. Ta buɗe baki cikin mamaki ta ce, a. Ya ce, ki min shiru, kika min taurin kai fa ba za ki ga ummanki ba. Ta yi masa shiru don ta gama ɗago shi, so yake kawai ya yi mata wayo. Har ya kammala cire kayan da ke jikin shi, tana tsaye ya ɗauro towel saman ƙugunsa. Ko da ya zo kusa da ita sai da ta mai da ɓoyayyen numfashi saboda yadda ta razana da yanayin jikin shi. Kwana biyu 12 ya yi, amma sai ta ga kamar ya ɗan ƙara faɗin ƙirji, ya daɗa haske. Ya sa hannu ya yi mo hijabinta tun daga ƙasa ya cire mata shi da sauri ta ɗago. Suka haɗa ido, bakinta ne ya rufe don tsoro. A lokacin wani irin kallo yake binta da shi ya ce, na ƙarasa miki ko zaki da kanki? Cikin shagwaɓa ta ce, ai ni ban ce zan yi wanka ba, kai ne za ka yi. Kuma fa ka ce ba za ka sake takura min ba. Ɗan shiru yana duban ta yadda ƙirjinta ke bugu. Shi ne kuma ba za ki taimaka min ba, ni fa na gaji ne ko? Murya can ƙasa ta ce, to shi kenan, amma ai ba sai na cire nawa kayan ba. Ya ɗan harare ta ya ce, a kan me ba za ki cire ba? Ai za ki jiƙe kuma ba na son haka. Ke ma ki sa towel kawai. Nan ya nufi toilet ya bar ta a wajen. Bayan da ta iya sai da ta sulluɓe kayan jikinta ya rage daga ita sai pant ɗinta da brassiere, sai ta ɗaura light orange towel a kai ta shigo ta same shi. Har ya haɗa ruwa ya shiga bathtub, fuskarsa kawai take gani. Tun daga shigowarta ya ƙure ta da ido sumsum ta ƙaraso gaban shi. Hannunta ta soma wankewa, sannan ta zo da zaki ta zauna za ta soma yi mishi wanka. Hannunta ya kamo cikin ruwan cikin wani irin yanayi sai da ta lumshe ido. Ya ce, ya baki cire sauran ba, ko ba za ki iya ba ne? Kanta ce za ta yi controlling ɗin kanta ta amsa. Sai ya jawo ta ya jefa ta ruwan ta same shi a ciki. Tana faman goge kumfar da ya fancalin mata. Ya sa hannu ya zare towel ɗin.
Ita kam gaba ɗaya jikinta ya ɗaurawa don ba ta son yana mata irin wannan. Cikin firgicin share kumfar ta ce, "Don Allah kamar raini ba na so." Gashi ta rufe ido gam tana rawar ɗari, sai ya ce, "Wankan ne ba ki so ko me?" Ta masa shiru. Ya ce, "Ni fa so nake ki huta kafin an jima mu je wajen ummanki. Amma in kika tsaya fata lokaci shikenan, dama ni ban ce zan yi miki wani abu ba." Ba ta ce komai ba, amma da ƙyar ta iya buɗe idonta don ta kalle shi. Gefe kaɗan ya matsa mata, ta sa ƙafarta ita ma ta ɗan daɗa yin gefe. Can dai da ta ga ba za ta iya ba, ta motsa da shirin za ta tashi. Ya jawo ta ta faɗo kan ƙirjin shi, wani irin yanayi ne ya ziyarce su duka. A hankali ta sauya fuska kalar kuka, ya ɗago haɓanta a gaggauce ya shiga kissing ɗinta. A haka dai da tana so da tana ƙi, haka sai da ya samarwa kanshi nutsuwa da ita ma gaba ɗaya. Sannan ya ƙyale ta, shi ma hankalinsa ya kwanta. Ranar da ƙyar ya ƙyale ta suka samu sallar isha da magariba, ta samu ta ci abinci don ƙaramin bacci ta samu ta yi. Kafin can dare ya kuma lalumarta. Ta sha wuya a hannunsa kafin suka yi bacci. A gajiye sai washe gari da safe da suka tashi, sai suka kimsa bayan sun gama komai lokacin ana neman 8 saura. Sannan ya sa ta ta sauya zuwa dogon riga a baya. Suka fito yana gaba tana bayan shi har sashen Umma. Duk da dama suma kan Umma ya gama ɗan nunawa, amma a lokacin ka kalle ta ba za ka taɓa sanin macen da take matakin ƙarshe a cutar kansa ba ce. Cikin kwanakin har ta ɗan sauya, ɗan damuwar da ke sauya mata kama duk ya washe, hankalinta kwance take zaune a kan kujera. An gama ba ta maganinta, tana shin tambayar ba ta ga ɗanta ba har ana neman 8 saura ko lafiya. Tana zaune ko abinci bata ce a kawo ba, tana sa ido jin kaɗan ta sun kayo muryar shi ya yi sallama. Ta amsa tare da ɗan leƙowa, jikin Suwan har ɓari yake da ta ji muryar Umma. Suna shigowa sarari Umma ta yi murmushin farin ciki da ɗan gudu-gudunta ta ƙaraso ta faɗa jikin Umma. Farin ciki ya lulluɓe ta tana ‘yar dariya. Shi ko ya ƙaraso a ladabce ya yi zamansa gefenta ya shiga gaida ta. Ta amsa da fara'arta tana ɗan dafa bayan Suhan da tuntuni ta shiga rero mata kuka. Ina tunanin dai ta yi maka ƙiriniya da shi ya sa ka sa ta zo nan ko? Amma abin gobe ma za mu dawo ba, ai da ka ƙyale ta. Suhan ta ki sam ta ɗago kai ta lafiya kan cinyar Umma, fuska ba yabo ba fallasa ya ce, "Umma, fatan kin sha magani ko kin ci abinci?" Ya shiga dube-dube ta ce, "A'a, ai ban ganka ba ne. Ya sa na ce su dakata tukunna." Bai kula bai miƙe da kanshi ya shiga wajen haɗa abinci aka sa masa yadda ake bata ya taho da shi. Kafin nan Suhan ta miƙe ta kalli Umma ta ce, "Alhamdulillah Umma, kar ki ji farin cikin da na ji. Da na ganki haka gaskiya sun iya jiya. Allah ya saka musu da alkhairi." Umma dai bata ce komai ba, tana binta da kallon tausayi. Ta lura Suhan na bala'in ƙaunarta. Wani lokacin ranar mutuwanta kawai take ji wa ‘yarta. Ba ta san me zai faru a gun Suhan ba idan aka ce yau ta mutu. Duk da dama tana jin ta ƙarau, amma sosai take ganin ba za ta wani daɗe a duniya ba. Umma ta ce, "Baki amsa min ba kike baki amsa min ba Suhan ba fa ana son abin da kike yi. Me yasa ba za ki na kwantar da hankalinki ba ne?" Ta shiru can ta ce, "Umma, na san za ki ce haka, amma wallahi ba ni na ce zan zo da shi ba, shi yasa aka kawo ni jiya. Allah ki tambaye shi." Umma, ba ƙarya nake miki ba, ta sunkuyar da kai gwanin tausayi. Umma ta ce, "To ai shi kenan." Sai ga Majid da tray ɗin na abinci, mai aiki na biye da shi.
Gaban Umma ya sauke a ladabce kamar yadda ya saba, ta ce, "Na gode, Allah ya maka albarka. Ya ban ga naka ba, kada ka ce min yau ba a nan za ka karya ba." Abin ya ba Suhan mamaki, ta ce, "A eh, yaushe Umma da Majid suka zama ɗa da uwa haka? Me haka, sati 2 kawai?" Cike da jin kunya ya ce, "Ai tun da na sa ki lattin karyawa, sai kin fara ci kafin na ci." Ɗan ƙaramin murmushi Umma ta yi ta ce, "Ai kam, to zo nan, ina zuwa." Ya zauna ba musu, ta tashi ta ba su waje. Suhan na bin Umma da ido, tamkar a mafarki haka take jin kanta, wai yau ita ce haka. Ga Umman ta karau kamar ba ita ba cikin farin ciki. Ta juyo ta kalle shi, hankalinsa na kan wayarsa, bai ma san me take yi ba. Haka kawai ta ji ya ɗan burge ta, ta zuba masa ido tana wasu tunani da ita kanta ba ta iya maimaita su ba. Ashe yana da mutunci. Ai ban san har yana da tausayin da zai iya taimaka wani har haka ba. Gaskiya mutumin yana da karamci. Ta ci gaba da kallon shi tana rayawa a ranta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Bisalamu. Mu kwana.